Fa 'yan Kannywood, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, duba da matsalolin da suke ta tasowa daga cikin masana'antar. Ba daɗe da rikicin Abdul Sahir ba, wanda har ta kai ga an dakatar da shi fim na tsawon shekara 2, sai ga kuma wani sabon rikici ya taso gadan-gadan daga Abdul Amdaz. Abin ya samo asali ne sakamakon kiran da hukumar Hizba ta yi masa a Kano. Mu kalli bidiyon tare da ku.
Halayen mummunan ɗabi'a gare shi, na nuna duniya cewa ni dan takarya mara mutunci ne. Ya fiye shaɗina, ya fiye shaɗina yana. Akwai saƙonnin da ba sai ka fito ka nuna duniya su ba. Wani fina-finan, kamar yadda malam faɗa, ko ni da nake ɗan fim, in ina zaune da 'ya'yana ina kalla, wallahi wucewa nake. Akwai some certain film da na kafa wa gidana ma dokar kar a kawo su. Idan da
To, kamar yadda kuke gani, a nan ne ma Sheikh Malam Ibrahim Daurawa ya buƙaci a 'yan fim ɗin su faɗi tsakani da Allah akan abin da yake tafiya a masana'antar tasu ta Kano. To, a nan ne fa Abdul Adam ya tashi yake yin magana akan abubuwan da ake yi a masana'antar waɗanda ba su dace ba, har irin yake kira cewar wai manya daga cikin masana'antar ma su suke aikata abubuwan da ba a tunani suke aikata. Ku ji daga bakin shi.
Cikinta abinda da yawan al'umma ba sani ba, wanda suka fi kowa rauni, suka fi kowa rashin kuɗi, suka fi kowa rashin isa da rashin goyon bayan manyan 'yan siyasa da manyan da ke cikin gwamnati, su ne masu ɗabi'a. Haka ba ƙaramin aiki bane a ciki. Mujiyoyin da ke cikin wannan masana'antar su ne wanda za su kalli wannan mutumin da ke cewa wanda ke promoting da wani lokaci.
To, wannan gaskiyar da Abdul Amdaz ya fito ya faɗa ta jawo mai matsaloli da yawa, wanda har wasu suke ganin bai kamata yi wannan magana a gurin ba, kuma kamar ya tona wani asiri ne nasu na su 'yan Kannywood. Har wani faifan bidiyon shi ya fita inda yake kuka yana cewa ya san dole wasu za su guje shi a cikin harkar nan tasa, har ma ta kasance wasu ba sa yin magana da shi kasantuwar wannan gaskiyar da ya faɗa. Ku kalli bidiyon.
Jin kalmar da malam ya faɗa cewa ku faɗi tsakaninku da Allah, menene matsalar ku, me kuke son a gyara, me kuke, sai sa mutane suka ji tsoro, suka yi burus, aka rasa wanda zai magana. Sai suka nuna ni, suka ce wakilce su. To, magana aka ce ta ji tsoron Allah. Ga duk wanda ya riga ya san ya san wane ne ni, babu girman mai girma, ko wane ne, kowane irin matsayi kake da shi a duniya, ina iya tsaya gaban kan kalli cikin ƙwayar idan ka, wallahi in gaya maka gaskiya. To dan haka dan na zo na faɗi magana da jin tsoron wani zai mun barazana ta aiki na, wani zai kore ni daga fim ɗinsa, wani zai gaba da ni, wani zai tsane ni, wani zai kaza, ba zai hana ni faɗi gaskiya ba. A duk lokacin da zaka faɗi magana, to ka sani cewa Ubangiji da mutanen kirki da mutanen arziki da mala'ikunsa suna tare da kai, domin ka faɗa ne ba dan ka ci mutuncin wani ba, ba dan ka tozarta wani ba, ba dan ka wulaƙanta wani ba. Duk dan fim
To, kun ji abin da ya faɗa daga bakin shi. Wannan dalilin ne yasa mutane suke gani ya kamata a yi ma Abdul Amdaz adalci, duba da gaskiya ya fito ya faɗa akan abin da yake faruwa a masana'antar. Menene ra'ayinku? Allah ya sa mu dace. Mu haɗa a comment section.